Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren malamin addinin Musulunci daga ƙasa mai tsarki, wato a Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos, a yayin da a yau da ake gudanar da Arafa, ɗaya daga cikin manya-manyan rukunai na ibadar aikin hajji mai girma a cikin addinin Musulunci, inda shehin malamin yake yi wa alhazai bayani a game da muhimmancin wannan rana da irin abubuwan da dukkanin alhazai ya kamata su gabatar a wannan rana ta Arafa mai albarka. A zamo tare da mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin gagarumin lacca daga bakin Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos daga ƙasa mai tsarki, wanda ya yi wa alhazai don nuna musu irin abubuwan da ya kamata su yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi, huɗuba tana da ma'anoni daban-daban. Daga ciki, me aka sani wanda Allah ya yi tasirin abin da yake faruwa? Da yawa mutane sun zo aikin haji suna yi, amma ba san menene manufan Allah ba. Da yawa wanda kalilan ma yi alamuna, kaɗan ne wanda suka sani, amma Allah ya kira su, kowa ya zo da irinsa. Abun aikin haji aiki ne na mutane biyar, ko aikin haji aiki ne na mutane shida. Farko, Allah ya gina ɗakin Ka'aba da kansa. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lallazi bi Bakkata. Wannan shine farko. Wakila Allah shi ya gina ɗakin da kansa, sannan mala'iku. Gini dai na ƙarshe hawa 10 aka gina ɗakin Ka'aba. Hawa 10 aka gina ɗakin Ka'aba, wanda wannan ginin na ƙarshe shine Abdullahi bin Zubairin ya yi, jikan Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda daga kansa ba a sake gina ɗakin Ka'aba ba har yau. Abin da yake faruwa, Allah Maɗaukaki ya zama da Annabi Adamu a cikin gidan aljannansa. Da ya zama da Annabi Adamu a cikin gidan aljannansa, sai ne mai fitar da shi da dalilai guda huɗu, ko asbab min al-asbab. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin kenan, fataba alaihi. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragada haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimina. Tsarin Allah, Allah ya ake Annabi Adamu a gidan aljanna, amma yana nufin yayi aiki da shi. Aikin da Allah yake son yayi da Annabi Adamu, daga wannan lokacin ne ƙirƙirar ɗan adam gabaki ɗaya, komi nashi ma a cikin Annabi Adamu ya fito. Sai Annabi Adamu ya zauna, Allah ce na baka dama ka yi komai, amma kar ku kusanci wannan bishiyar, don in ka ci akwai abin da ba a so ka yi. Allah ya umarce shi a ɓoye, Allah ya hane shi a fili, saboda hikima irin ta Ubangiji, don ba wanda ya isa ya yi abin da Allah bai so ba, babu shi. Shikenan Annabi Adamu ya zauna, shaidan ya shiga aljanna, saboda shi ne maƙin Annabi Adamu, wanda ya zamo gado, ya zamo yana tare da Annabi Adamu. Lokacin da Allah ya yi shi ya gine shi, Allah ya gina Annabi Adamu ne.
Lamma sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi faqa'u lahu sajidina. Lamma sawaituhu, da Allah ya gina Annabi Adamu, a ginin Annabi Adamu shekara 120,000 Allah ya gina Annabi Adamu. Shekara 120,000. Kowane mutum a cikinmu haka, in da a yi ka, to a cikin mahaifiyarka kana kaiwa shekara 120,000 a ayyamun lahi. Fiyomin kanan gidaru alfa sanatun. Alfu sana wannan shine yake bayarwa in aka ce an halicci ɗan adam a mani nudufatan 40 yoman, kwana 40 na ayyamu duniya ya sha bamban da kwana 40 na wajen Allah, ba ɗaya ba ne. Ayyamu duniya kwana 40 yana nudufatan, yana mani. Summa yakunu alaqatan mislu zalika 40 yawman, summa yakunu mulgatan, summa yunfahu alaihi ruh, sai a tura masa rai. To wannan kwana 40 40 na ayyamu duniya a wajen Allah shekara dubu dubu ne kowane kwana ɗaya. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, shine inda rabbika, Indiya kenan, inda rabbika ba rayuwar duniya ba, ka alfi sanatin mimma ta'uduna. To a wannan lokacin a shekara 120,000 ko 130,000 a wannan lokacin sai Allah ya ce to shikenan, tunda Allah ya gina Annabi Adamu fa nafatuhu min ruhi, dan gininsa daban, samar ruhin kuma daban. Ginin Annabi Adamu daban. Shi yasa halata alal insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, lam yakun shay'an mazkura. An halicci Annabi Adamu amma bai da suna, bai da suna. Me yasa bai yi suna ba? Saboda bai da ruhi. Amma lokacin da lamma sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi, da aka ɗauko ruhi aka jona wa Annabi Adamu, ta ina aka jona masa? Ta madiga. Ana sawa yana tafiya yana tafiya har ya dawo kan babban yatsa, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Wannan halittar shi yasa duk wanda zai mutu daga kan babban yatsa ake cire rai a fitar da shi. Kamar yadda aka sa daga nan ya yi ƙasa, to daga ƙasa kuma yake dawo sama a cire masa rai. Allah ya sa mu cika da imani. Annabi Adamu yana cikin gidan aljanna, sai Allah ya sa masa wannan ƙa'ida. Wannan ƙa'idar da Allah ya sa ma Annabi Adamu, sai shaidan ya shiga. Shaidan shine mijin, shine macen. Duk ɗan Annabi Adamu ɗaya in aka haife shi, duk wani ɗa da ka haifa a duniya, to shaidan yana jima'i ne da kansa. Yana da azzakari ta ɓangaren nan, yana da farji ta ɓangaren hagu. To haka yake jima'i ya haifi wanda zai zo, shi kuma an ba shi contract ya batar da kai. Duk wanda zai zo duniya, to an haɗa ka da shi wanda zai halakar da kai. Wannan contract aka ba shi, aka ba kowa. To a nan abin da ya kamata a sani, shi yasa Annabi Adamu ya ce, Allah ya ce masa, tunda na ce ma haka, amma me yasa ka yi haka, ka ci bishiyan da na hana ka? Alam an hakuma an tilkuma shajarati, ban hane ku kar ku ci wannan bishiyan ba, ban hane ku ba, in ji Allah. Shikenan sai abin da matakin farko shine Allah, Annabi Adamu ya nemi tuba. To tuban za ka ce, to ya Adamu, ya za ka yi kai tuban nan? Tuban nan ga misalinsa shine wanda yanzu muke wanke hannunka, saboda an hana ka ɗan bishiya ka ciro. Wanke bakinka Saboda ka shigar da abin da ke cikin ka ci abin da aka hana ka ci, ka yi kurkuren baki, ka yi istin shaƙu, ka fitar da zunubin da ka sheƙa saboda ka ji ƙanshin bishiyan da aka hana ka. Wanke fuskanka saboda ka ga abin da aka hana ka. Wanke dantsanka saboda miƙa hannunka. Shafa kanka saboda inuwan da ka zauna a kai. Simahul uzini, ka ji magana daga bakin shaiɗan. Wanke ƙafarka saboda ka tafi, ka yi tafiya. Wannan shine dalilin alola a duniya gaba gida. Wannan shine dalilin alola. Shine manzo Allah yake cewa man tawabba li salatin fa hasana wudu'ahu kal yawma waladatu ummuhu. Duk wanda yayi alola dan sallah to daidai yake da ranar da mahaifinsa aka haife shi, ma'ana an tafiyar masa da zunubi. Wannan shine ashe kullum muna matsayi ne na neman tuba, kullum a neman tuba muke saboda mun riga mun buga. Annabi Adamu an fito da shi daga gidan aljanna, an sauke shi a dutsen Rahunu a ƙasar Indiya. Sai da tuna Hawwa'u an sauke ta a Jidda. Macijiya an sauke shi a Ailata. Shaiɗan an sauke shi a Fakihan. Wannan ko ina an watsa su ne a duniya, an watsa su ne. Annabi Adamu ya yi tafiya sai da aikin haji so 16. Yana da zira'i 660 ne. Tsayinsa zira'insa 60 ne. Haka aka saukar da shi. Annabi Adamu duk tafiyan da ya taka ƙasa yadda duniyar take da a naɗe shine yanzu duk gurin da ka ji an ce gari kaza kenan ya amsa sunansa, Annabi Adamu ya taɓa takawa. Annabi Adamu ya taɓa takawa. Daga nan Annabi Adamu sai ya zo wannan gurin shine Arfa. Wannan gurin Annabi Adamu da ya ga Hawwa'u sai ce arabtuki, na gane ki. Sai shi ma ita ma ta ce arabtuka, na gane ka. Walisa sumiyal makanu bil Arfa. Saboda haka aka ce ma garin Arfa, aka ce gurin Arfa. Arabtuka, arabtuki, arabtuka, arabtuki, na gane ka, na gane ki. Shikenan, tunda mun gane juna, me ya kamata shine abin da yau za mu yi, shine fitanmu. In mun gama za mu tashi sai mu je Muzdalifa. Shine wajen farkon kwana da Annabi Adamu ya yi da Hawwa'u a duniya. Farkon kwana da Annabi Adamu ya yi da Sayyidatuna Hawwa'u a duniya shine wannan kwanan ne na yau, wanda daren yau wanda za mu yi. Wannan shine a zamanin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya shekara 1000 a duniya. Amma tun da Annabi Adamu ya matarsa ta haifu so 24, ta haifi tagwaye, tagwaye take haifa so 24. A aihuwan nan sai da Annabi Adamu ya ga tsakanin jikoki da 'ya'yansa 100,000. Shine daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin Annabi Nuhu ba kafiri ko ɗaya a duniya. Kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'asallahu nabiyina mubashirina wa munzarina. Ba arne ko ɗaya a duniya, babu. To wannan tsarin Annabi Adamu da Hawwa'u sun zuba sunansu na gina ɗakin Ka'aba. Ɗaya kenan ko? Annabi Adamu, Hawwa'u, wannan aikin haji taskiriyat ne. Kullum an aka zo to ya kamata a ce ka gane me ya kawo ka.
Me ya kawo ka? In baka san wannan ba, to baka sani ba. To amma hakan shine matsayin makaranta, wanda daga shi wani zai riƙe wasu abubuwa, wani kuma ya tada wasu. Sai mutum ya dinga gane ga abin da fa ya zo a kansa, ga kuma abin da ake son a nuna masa. An tuna masa Annabi Adamu babanmu, sannan za a tuna maka kwanan da yau za ka yi a yau. An tuna maka aikin Annabi Adamu, sai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim su kuma su uku ne. Shi Annabi Ibrahim yana daga cikin wanda aka umarce shi gina ɗakin Ka'aba. Da aka umarce shi gina ɗakin Ka'aba, ya sa ɗansa wajen aikin ginin. Matarsa ana kiransu Larabawa kashi uku ne. Akwai Arabul Ariba, akwai Arabul Ba'ida, akwai Arabul Musta'araba. Wannan Laraba kashi uku ne: Arabul Ariba, Arabul Ba'ida, Arabul Musta'araba. Sayyidina Ibrahimu Hebru ne, Hebru ne, amma an kira shi da Arabul Musta'araba ne saboda Annabi Ismaila, saboda auren da aka yi. Saboda wannan auren da aka yi shine dalilin shigan Annabi Ismaila ya zamo balaraben aro, balaraben aro. Daga nan ne aka sami Annabi Ismaila. Annabi Ismaila ya tona rijiyar Zamzam da umarnin Ubangiji saboda an sha wahala. Wannan tona rijiyar Zamzam, wannan a Safa da Marwa, wannan tafiyan a mahaifiyar Annabi Ismaila ne. Wajen tafiya a guje ta dawo wannan gurin da ake ce masa Wadil Masili. To shi kuma gurin ne dabban Annabi Ibrahima take cin abinci in aka zo aka aje ta, domin ya fito ne daga Sham. Annabi Ibrahim daga Sham yake. Wannan kaga an samu nawa? Abu guda biyar. Abu guda biyar. Ga Annabi Ibrahimu ya gina ɗakin Ka'aba, ga gurin kafansa wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya gwada daidai yake da kafansa, daidai yake da kafan Annabi Ismaila, Annabi Ibrahimu shine maqama Ibrahim. Wa taqulu min maqama Ibrahim al-musalla. Kaga an tuna maka wa Annabi Ibrahim, an tuna maka Annabi Ismaila. To me ya faru? Abin da ya gani shi Annabi Ibrahim ya yi mafarki ne, ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni asbuhuka fanzur ma za tara. Shawara, ya bunayya, na gani cikin bacci ina yanka ka, amma ka bani me ka gani? Sai ce satajidni insha Allahu minas sabirina. Malamai suka ce kalman da ya ce satajidni insha Allahu minas sabirina, daga nan ne aka gane ya ɗauko Annabi Muhammadu ne, saboda minas sabirina. Amma can Annabi Musa da yake ba zuri'an ba ta nan ba ne, shi kuma da ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushidan, da ya nema sai ya ce ya sa doka, sai ya ce to in ka saba fa, sai ce ba za ka sami na saba ba. Satajidni insha Allah sabiran wala asilaka amra. Satajidni insha Allah sabiran, shi bai ce mina sabirina ba, saboda in ya ce mina sabirina akwai tawadu, amma aka ce sabiran kawai a ƙa'idar larabci ya isa da kansa, sai ya ce a barka da shi, bismillah a gwada. Sai aka ba shi wahala, ya sha wahala, ya sha wahala, ƙarshen ta ya ce lallai laƙallaki na min safari na haza na safa, eh mun sha wahala a wannan tafiya. Kaga ya sallama kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce Ina ma ɗan uwanmu Annabi Musa ya yi haƙuri ya bi Hadiru don a ƙara masa ladabi ya gane abin da ake nufi. To a nan cewa da za a yanka, ya ce shi kenan a zo a yi duk abin da aka yi. Annabi Adamu, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shine aka kawo masa, aka zo nan gurin da za mu wuce gobe da safe in Allah ya kai mu, shine Minan ko Jamratul Aqaba. To wannan gurin, a nan gurin aka yi tataɓurzan. Annabi Ibrahim sai ce to zan yanka kan, zan ba da kai fidiya. An zo za a yanka shi, an ɗaura fuskar, sai ce babana ka ɗaura fuska na don kar in gani in saba maka, kuma a wasa wukan don kar zafi ya hana in kasa bin umarninka. Shikenan Annabi Ibrahim ya zo zai yanka shi, ya zo zai yanka shi, ya yi ya yi, wuƙar ba ta yi ba. Annabi Ibrahim ya ja haushi ya jefar da wuƙan, sai wuƙar ta ce masa, ya Ibrahimu, kana cewa a yanka, Allah yana cewa karin yanka, umarninka zan bi ko na Allah? Ya ji wuƙan. Shine fafadainahu bi zafin azimin. Sai aka kawo rago wanda aka fanshi Annabi Ibrahim, Annabi Ismaila da wannan ragon. Wannan ragon kuma shine ragon Habila da Ƙabila. Shine Habila da Ƙabila, dan da aka ɗauke shi an aje shi a gidan aljanna, sai a wannan lokacin aka zo aka zartar. Wannan shine dalilin yin layya. Wannan shine dalilin yin layya. To kaga an cika wannan, na kawo in brief, kuma za a iya ganewa insha Allah, ko yaya dai da ɗauki wani abu a ciki insha Allah. To nan kuma abin da za a gane, duk duniya Annabi Adamu, Annabi Idris shine, in ce shi, domin shine babban ɗan Annabi Adamu wanda ya fara zama a duniya. Sai a hannu shine Annabi Idrisa, da shi sai Annabi Nuhu. Wannan su ne duniyan farko, duniyan farko kenan. Domin duniyar an sake kakkaɓe duniyar gaba ɗaya, an sake ta bayan shekara, bayan ruwan dufana an karkaɗe duniya, sai aka bar mutane uku: Hamu, Samu, ya fi su. Hamu, Samu, ya fi su. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, mutanen da ya musulantar a duniya kwata-kwata, wanda ya musulantar mutane 80,000 ne. 80,000. Eh, gaba ɗaya duk abin da ya yi mutane 80,000 ne. Iyakan wanda suka shiga cikin jirgin Annabi Nuhu kenan. Lokacin da ruwan ya tsaya, sai ya zamo bayan ruwan ya tafi, Allah ya gama, an ce a Jordan Allah ya tsaida jirgin akan a cikin Jordan ne. Duk dutsen da ke duniya, dutsen da ya fi kaskantar da kai a kansa kuma ya tsaya. Duk dutsen da ke saman duniya, Allah bai sa dutsen ya jirgin ya tsaya kansa ba, saboda wancan ya fi ladabi. Sai Allah ya ɗauke shi saboda ladabinsa. Shine man tawaba lillahi rafa'ahullah. Duk wanda ya kaskantar da kansa, to Allah sai ya ɗaga shi kuma. Wannan daga nan sai ya zamo duniya gaba ɗaya ta shafe, an gama. Sai zamo farkon garin da aka fara halitta a bayan ƙasa bayan ruwan ɗufana shine Suku Samanin, kasuwan mutane 80. Sai kuma ya zamo duk wani wanda yake duniya ya zamo bakarara, bai isa ya aihu ba, sai wa'innan 'ya'ya guda uku: Samu, Hamu, Yafisu. Su ne suka sake halittar duniya gaba ɗaya, ma'ana suka haifi duniya har aka haifi mutanen garin Babila, ya zama shine gari na biyu bayan wancan. To wannan abin da ake nufi, ya abubuwan suka dinga zuwa, sun zo ne suna zuwa suna zuwa, kowane abu yana da dalili da tarihi da yadda aka yi abu, kowane abu, sai dai kai dai baka sani ba, shikenan. Rashin sani kuma baya cewa tunda ban san abu ba, ba wanda ya sani, ba haka abin yake ba. Wa fawqa kullu zi ilimin alimun. Duk wanda kake ganin ka san wani abu, akwai wanda ke sane fiye da abin da ka sani, kuma ba zai yi magana ba, wani baya ma magana, ba zai taɓa nuna maka ya san abin ba. To wannan tsarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine shi kadai, shine shi kadai wanda yanzu muka yi sallar nan sai ya ce ladan sallanka 27, kana da lada 10, kana da lada kaza. Duk duniya ba annabin da ya ba wanda ya iya faɗan haka sai Annabi Muhammadu. Shine mai stamping, shine duk abin da ya yi stamping abin ya zama shari'a. Wannan shine abin da ake nufi. Kaga shi manzon Allah shine ya cika mana komai. Shine Allah ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sannan sai Allah ke cewa laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. To wannan an yi mana stamping, an yi mana komai. Duk aikin hajjin da aka yi, duk annabawan da suka wuce, ba wanda zai ce maka da aka yi aikin hajjin nan ladan ka nawa, Annabi Muhammadu. Amma ba wani wanda zai iya faɗan ka yi kaza kana da lada kaza sai manzo Allah. Saboda haka alhamdulillah muna fatan ina ganin na gaji. Na gaji, ranka dai. Ranka dai. Na. To. To shikenan. Na. To shikenan. Shikenan. Dama taskiriyat ne. Wannan shine wa fadainahu bi zabin azimin. An fanshi Annabi Ibrahimu, Annabi Isma'ila da wannan ragon ne wanda aka zo mai da ita daga gidan aljanna. Bayan an zo da ita, wannan shine dalilin jifa, jamratul ula wal wusta wal aqaba. Wannan jifan ma'anarsa da yawan abubuwa yana zuwa ne kaman hayal. Da yawan abubuwa yana zuwa kaman hayal ne. Abin da ake nufi hayal, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Misali, Allah yana da ikon ya ce ka yi, kawai zai baka, sai ce a ga sharaɗi na, ba zan baka ba sai ka yi mun. Sai ce ka zo da ɗaya sai baka 10. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Ga salati, wannan salatin misali a yanzu yana da kyau a yawaita yawan salati, domin in ka ɗauki Allahumma, Allahumma ma'anansa ya Allah, ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Maliku, ya Qudusu, ya Salamu, ya Muminu, ya Muhaiminu, ya Azizu, ya Jabbaru, ya Mutakabbiru, ya Haliku, ya Bari. Da ka ce Allah, Allahu shine Sayyidul Asma. To duka har zuwa Musawiru sai ka ce salli ala Muhammadi. Malamai sun ce idan da za ka ware ka dinga cewa la ilaha illallah, kalma biyu ne, nafiyu wal isbatu. Wannan ka kore, wannan ka tabbatar da shi. Nafiyu wa isbatu ne, duk da kai haka ne. La ilaha, babu abin bautawa da gaskiya illa, kaga Allahun nan shine Allahumma.
Saboda haka in ka ce salli ala sayyidina Muhammadin, to kai wanda zai dinga la ilaha illallah shi kadai da wanda zai ce Allahumma salli ala sayyidina mai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya fi yawan lada, saboda ya hada zikiri da salati wa annabi Muhammadu. Ya zama ba ko? Eh, haka ne. In na gaji bayan na gaji, in kun sami ni a gefe zan warware muku. Amma haka abin yake, haka abin yake. Saboda Allahumma jami'al asma'illahi, duk sunayen Allah ya shiga, ya yi istigiraki da Allahu, Allahu, Allahu. Amma salli sai ka ce salli, ka yi salati wa annabi Muhammadu. To kaga wancan aya Allahu ka tabbatar, Allahu, Allahu ka tabbatar. Shi yasa malamai suke cewa idan ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka shiga musulunci. Amma ka ce ashhadu an la ilaha illallah, baka shiga musulunci ba, sai ka hada. Amma idan ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, shikenan. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ya ɗauke, saboda ƙa'idan Allah, abinda Allah ya bayar, duk lokacin da ka kira annabi Muhammadu ka shiga da annabi, ka shiga, ka kira annabi Muhammadu ka shiga da Allah. Amma in ka kira Allah ba ai annabi Muhammadu shine musulunci. Wala in salahum man khalaqa samawati wal ardi la yaqulanna Allah. Me musuluncin? Muhammadu Rasulullahi ne. Muhammadu Rasulullahi ne. Shine asalin komi, komi annabi Muhammadu ne. To daga nan ne idan mutum ya yi jifa ko ya to duk wa'innan su ne dalilin da ake samun hadaya, fidiya, layya wa ma sawa zalika. Wallahu alamu. Ina ganin kamar na gaji. Allah saka da alkhairin ka dai. Alhamdulillah.
Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos daga ƙasa mai tsarki, a yayin da yake ya gabatar da lacca mai matuƙar muhimmanci zuwa ga alhazai da za su sauke farali da suke ci cikin ci gaba da gudanar da wannan aikin hajji mai albarka. An ji irin bayanan da Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos ya yi wa alhazai don kula da kuma ba da himma a game da aikin da yake a gabansu a wannan rana ta Arfa. Allah ya saka mai da alkhairi, amin. A zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.